Ce jaraba na rasa me suka hango a auren. Ka zubar da yaranka wai ka je ka yi wani aure? Hauka sai mata. Hafiz tashi ya yi tare da jan hannun su Minat suka koma ɗakinsu. A ɓangaren Najila amarya kuwa, bayan an kawo kuɗin aure na an saka biki sati 2 kacal. Kuɗin da Asif ya tura min Mama na bawa su na ɗauki na gyaran jiki na gyaran amarya muka yi ɗinkuna masu tsada, har gidanmu aka yi wa filasta da fenti sabo da biki aka ɗan gyara shi ba laifi gidanka da na talaka. Tunda suka tafi ba mu sake magana ba, sai Asif ne yake yi wa abokinsa soyayyar tunda shi yana ɗan kirana a waya ya ji ya shirye-shiryen biki, sannan yana jaddada min kar na faɗa wa kowa dalilin auren. Har tsiya ya min wai na ninke shi na ce mu biyu ne, ashe ni ce dai fara ɗin. Yau ma ina zaune tare da su Farisa suna ta kawo min magungunan mata, ita ma mama haka take sa ni ina shan na infection, dole da sauran tsumi ba su san ba auren soyayya ba ne ba. Idan ta ga ina waya sai ta yi tunanin da shi nake waya, ni ma sai na ce shi ne ai. Haka ƙawayena, ai kuwa na yi ƙiba na yi kyau ina wani shining, ko ina na wuce sai ƙamshi saboda gyara da ake min. Haka kakannina su ma sun kawo nasu na gyaran jiki, haka nake sha yana haka nake sha. Farisa na kalla na ce, kun gama raba aibin? Shi ma Aibi Asif ne ya aiko aka kawo min nawa da na Daddy Baba. An kaiwa matansa nasa duk da cewa baya gari, haka dangin mama kaf an kai musu, ni ma mun raba ƙawayena, har mazan ajinmu duk an ba su, kowa bikin ya zo masa a titse. Kadada ce ta bugo min waya ta ce, ya aka yi, fatan kin haɗa tsumin ɗan bashanana. Dariya na yi na ce, mene haka ɗan bashanana? Kar ki raina min hankali, gashi nan a cikin kayan da na kawo miki. Ai na nuna miki, saboda haka ki sha abinki ki baje ki yi ma ango shanana, ai ma'anar sunansa kenan. Dariya na dinga yi na ce ke kika sani, na kashe wayata. Duk wani shiri an yi shi ɓangaren ango da amarya. Jawad sai mamaki yake wai shi zai yi auren wuri haka. Ana saura kwana 3 Asif ya kira ni a waya, kakar Jawad da matar yayan baban Jawad za su kawo lefe. Mama na faɗawa ta sanarwa maƙwabta mata biyu da suke mutunci, sai matan Baba su ma suka zo. Ƙarfe 4 'yan kawo lefe suka bi flight, suna sauka aka kawo wa Asif wata mota fara mai shegen tsada, ya karɓi key, direba ya koma kamfanin Jawad da ke Kano. Asif kuwa driving ya yi har ƙofar gidanmu. Suna zuwa Umma ta taɓe baki tana yatsuna fuska ta ce, amma Jawad ya yi asara, ya rasa inda zai nemi aure sai wannan gidan. Jibi unguwarsu ghetto area ga talauci, akan wannan aka taso mu tun daga Legas har nan. Wallahi da na san nan za mu zo ba za a taɓa haɗa mata lefe haka ba, har da wani oda komai a ƙasar waje, kayan lefe irin na first class lady, amma sai na ga wannan gidan akwatuna har 16. Kakar Jawad ta wajen uwa da ta zo daga ƙasarsu tana kallon Umma, tana jin Hausa sosai amma tana ji ba ta iya magana. Asif ya dinga fito da akwatuna masu tsada, matasan da ke a majalisa a kusa da gidan sai kallo suke suna cewa Allah ya hore mana muma. Yara aka sa suka dinga shigarwa ciki kaf. Asif ya ba su dariya bibbiyu kyauta suna ta murna. Umma tana gadara suka shiga sai yatsuna take yi tana toshe hanci. Kaka Aisha ita ce ta yi sallama aka amsa mata. Ƙawayena su uku sai guɗa suke yi ga maƙwabtanmu an kawo abin arziki, ko ta kan Umma ba su bi ba. Kyawun kaya Ya tafi da imaninsu. Ni kuwa ina ɗaki na leƙo ta windo ina kallo ana buɗe kaya bayan an sauƙi baƙi da lemuka da ruwa kala-kala ga abinci iri-iri an gaisa amma Umma sai tsaki take ja kamar akan ƙaya take. Ta ce da Aisha, "Taso mu tafi please." Mama ta ce, "Da wuri haka? Ko abinci ba ku ci ba?" Aisha ta ce, "Ƙyale ta, ki je mota ke, ni sai na ci abincin bayin Allah, arziki ya kawo mu ba tsiya ba." Hausarta ba ta fita sosai amma sun ji me ta ce. Wata ciki ta ce, "Inda ake arziki ai ba a tsiya, mai arziki bai gaji wulaƙanci ba." Umma tuni ta yi waje tana baƙin ciki. Asif ne ya sa aka kira masa amarya. Hijabi na saka na fito, a jikin motar muka tsaya muna hira har kaka Aisha ta fito tana walwali, da gani ka san daga ƙasar waje take, ga ta Balarabiya ta sha sutura mai tsada. Umma ma kyakkyawa ce, ta cakare matuƙa sai ƙamshi suke, kana kallon su dole sai ka raina kanka. Tsokana ta ta yi da wasa ta ce, "Ita ce za ta ƙwace min miji?" Na yi murmushi kawai na musu sallama. Umma harara ta ɓalla min tana daga cikin mota saboda ko a cikin gida ba ta amsa gaisuwa ta ba. Ni dai na juya na koma gida abina. Kowa sai santin kayan yake ana ta zuwa gani. Muna shiri har muka ƙarasa exam ɗinmu lafiya. Duk wani shiri na gama shi, kayana ma na haɗa su kaf na sawa wanda zan tafi da su, wanda ba zan tafi da su ba duk na bayar da su, bai fi ma kala uku na ɗauka a kayana ba. Duk na bayar da su ganin irin kayan da aka haɗo min na lefe. Ana gobe ɗaurin aure dukkan dangin Mama Maguzawa suka zo, ɓangaren Daddy ma sun zo, ɓangaren babana kuwa a gidansa suka yi masauki saboda gidanmu ya yi kaɗan babu waje, haka ma sai maƙwabta wasu za su kwana. Tunda bedroom biyu ne kawai sai falo, ga toilet ga kicin, gidan ba girma. Ni kuwa da ƙawayena muna gidan wata maƙwabciyarmu, amarya ce, gidanta ƙato ne sosai kuma mai kyau kasancewar mijinta yana da rufin asirinsa. Sannan baya gari ya yi tafiya, shi yasa muke walwala a gidan, duk mun je mun sha lalle da gyaran gashi, nawa na musamman ne ni amarya. Mu wajen takwas ne a gidan: Farisa, Hamziyya, Murja, Zuhuriyya, Safiya. Sai 'yan uwana 'yan mata Tanoma, Kadada sai ta Hantsi. Duk ciki Tanoma ce kaɗai mai aure saboda ita ce ta je bikinta ƙauyen. Muna falo ana ta hira Tanoma ta kalle ni ta ce, "Fara kin shiga uku ranar farko." Kadada tana ji ta ɗuro ashariyar da ta firgita kowa sai da ta ba mu dariya ma ta ce, "Amaryar mai naira Jawad." Ta Hantsi ma ta ɗuro ashar ta ce, "To mai ba da taimako yau kina gidansa dan kaza kaza kar ki manta da mu." Tanoma ta ce, "Har na matsi gari ya waye wallahi mu sake ganin angon nan a tafi da mu Legas a jirgi. Wayyo Ubangijin dodon tsafi ya taimake mu ya taimake mu." Mu kuwa muka yi dariya na ce, "Wallahi duk 'yar iskar da ta yi mana saɓo a nan za ta gane kurenta. Saura angwaye su zo su kunyata ni da ashariyarsu." Farisa su dai dariya suke yi yanda maguzawan ke abinsu. Kadada ce ta miƙe tare da wanko fuskarta ta dawo. Ai sai kwa ta Hantsi ta ce, "Sai na faɗa wa Nomo kin fara ƙoƙarin shiga addinin su Fara. Kin wanke fuska, dama jiya ma da safe na ga kin wanke fuskarki. So kike ki koyi sallah." Kadada ta ce, "Da sabulu fa na wanke haka kawai ba don gyaran fuska ba ne ba." Ta Hantsi ta ce, "Ni dai na faɗa miki ki daina, don Allah kar ki faɗa masa zai iya korata a gidan." Ni dai muna jin su har muka yi bacci. Washe gari da wuri muka tashi tare da gabatar da sallah muka koma bacci. Ina ta bacci kamar ba ni ce amaryar ba. Sai Kadada ce ta zunguri ƙafata da ƙafarta ta ce, "Dalla tashi banza," har da wani yin miƙa. Ko kula ta ban yi ba sai Farisa ta ce, "Kai 11 angwaye sun zo. Zumbur na miƙe na ce yana ina? Dariya suka sakar min. Na ja tsaki ganin ƙarfe 8 tashi na yi na iske an kawo mana tuwon shinkafa da miyar taushe daga gidanmu da ruwa ga waina ga kunu da ƙosai mai zafi. Su tuni sun yi brush ma suna cin abinsu. Ni ma brush na yi na zo na narki kununa da ƙosai na sannan na ɗora da tuwo da waina sai da na ji na yi dam sannan na kwaso kayan shayi na na ajiye a gefe sai an ɗaura aure zan kora sauran tsumin na sha abina. Wanka muka yi tare da zuba kayanmu a jaka muka wuce wurin make up. A can muka shirya aka fara yi musu kaf duk ni ce na biya kuɗin aka musu 'yar sama-sama da ɗauri ni kuma na shirya aka fara tsara min ta amarya. Ƙarfe 11 aka gama sannan aka yi mana hotuna zafafa tare da tura mana a waya sannan na ce su fara tafiya za mu taho da Farisa. Suka shiga napep biyu suka taho gida. Ɓangaren angwaye da ƙyar Asif ya yaƙi Jawad ya yarda zai zo wurin ɗaurin auren. Haka Hafiz, Walid, Ahmad ƙannen Jawad su ne manyan 'yan samari duk a secondary school suke. Hafiz shi ne ya yi kandi duk sun shirya cikin shadda ta gaske silba sun ɗora hula daidai su cif ga su kyawawa 'yan Fulani. Asma'u da Nawwara sun sha wani material mai tsada golden colour sun zuba kyau da su za a tafi su ne manya a cikin mata. Sauran yaran da za a bari a gida kuwa duk sun sha wanka. Mutane dangin Jawad na uwa sun zo da yawa. Maza su biyar samari da dattijai da su za a tafi. Larabawa matan kuwa su biyar suna ɓangaren da kakar Jawad take a gidan Abba. Nan ta dawo saboda bikin a haɗu a karɓi baƙi. Uwar gayya Umma danginta sun cika gida sai iya yi suke kamar gidan ubansu. Dangin uban Jawad ga su nan da na ƙauye da na birni duk suna gidan Abba ana ta shagali. Umma da danginta DJ kawai suka kafa suna ta cashewa saboda za a kwashe mata yara daga gidanta tana murna. Asif da matarsa zai tafi tana wajen amarya Zahiya ta sha lace sky shi ma shadda ɗinsa sky dukkansu sabo dal sai walwali suke yi. Abba ma da dattijai danginsa duk sun shirya sai labari yake ba su yadda yake kula da marayu ƙannen Jawad. Ya ce yo mene amfanina a duniya dan ɗan uwanka
idan baka riƙe shi ba to ina zai je? Ai dole naka sai naka. Matata ma da za ta kawo min shirme ita ba za ta riƙe ɗan wani ba. Na zare mata ido sai da na mata ba daɗi sannan ta haƙura. Wasu mazan suna bani mamaki sai su bari matansu su yi ta juya su. Ni na isa da gidana. Matata ko haushin kare na ce shi nake buƙata ta kwana tana yi min dole sai ta yi. Wani dattijo ya ce ka kyauta. Haba Baffa Mudi, ai idan ihu na ce ta yi sai ta kwana tana zuntuma shi. Sai idan ni ne na ce ta bari. Yanda na ce haka ake yi. Kafin na ce ma an yi shi ya sa yaran nan lafiya suke zaune. Ka san tarbiyyar yaro sai an dage. Dangi suna ta jin daɗi suna yabonsa tsofaffi har da sa masa albarka kar ka sake naka ya lalace. Abba ya ce Umman yaran nan abin da ma ba ta yi wa yaranta haka take ma yaran ɗan uwansa saboda na tsaya musu na tsare musu komai. Shi ya sa ma na dage lallai sai Jawad ya yi aure shi ma saboda ya zama cikakken mutum rayuwarsa ta inganta. Amma saurayi da kuɗi ba aure ai ɓarna za a yi, za ka ci ka sha ƙarshe ma za ka nemi mace. To fa idan ba ka samu ba sai a runtuma bariki. Abba har da nunawa da hannaye yana uban bayani suna gaskiya ne haka ne ana yabonsa. Duk abin da yake faɗa Umma tana laɓe tana jin sa.
Ce wato har haushin kare ma idan ya ce yi zan yi zai gane kurensa. Bari ya gama biki. Fitowa ta yi inda suke tsaye gaba ɗaya. Abba yana ganin ta ya yi ƙus. Sai ya koma cewa, ai ita 'yar albarka ce, ba abin da ba ta min, ga biyayya, ni kam na yi dacen mace. Idon mutane ta faka ta zabgawa Abba harara ta wuce. Gaba ɗaya sai ya rikice. Drivers ɗin Jawad ne suka zo da motoci, su Hafiz su uku da mata biyu suka shiga motar guda ɗaya, su Abba ma haka. Ango daga motarsa ya fito, wow, ya sha farar shadda ta musamman, babbar riga, ya ɗiga kyau kamar a sace shi. Cikin gidan ya shiga yana zuba ƙamshi, dangi sai tsokanarsa ake. Yana shiga falo sai ga su Minat duk sun sha wanka, har wanda ake bawa madara an haɗe su da ƙananan kaya. Duk Umma ce ta shirya su saboda dangin Abba su yabe ta. Da kanta ta ba wanda aka tsige su daga shan nono madararsu. Su Minat za su yi tsalle su ɗane shi ya matsa gefe, kar ku ɓata masa kaya. Ya miƙa musu hannu suka dinga tafawa. Ya ga wanda ake bawa madara sun yi ɓulɓul da su, mai aikin da ya bawa amana tana aikinta Bintu. Fita ya yi da sauri, dukkan motocin sun tafi sai ta Asif da su Hafiz. Yana zuwa ya leƙa motar su Hafiz ta window, suka sauke glass da sauri, kallo ya ƙare musu ya ce, "Inye? Wannan wanka haka Hafiz, ko na bar maka amaryar ne a ɗaura da kai?" Dariya suka yi, ya ce, "Yaya da Allah ya biya ka da aljanna kuwa ka gina min gida ko ina saboda kar wani ya gan mu, sannan mu kulle ƙofa ni da ita, ai shi kenan, ni kuma sai na shekara zan fito." Mamaki ya kama Jawad, wai ɗan secondary ke faɗar haka, wanda yanzu ya yi kandi ma. Dariya Jawad ya yi ya ce, "Allah ya shirye ka Hafiz." Dariya suka yi, ya miƙa musu hannu duk suka gaisa. Nawwara tana tsakiyarsu, Asma'u tana gaba. Jawad ya ce, "Kai Hafiz, koma gaba." Asma'u ta dawo gefen Nawwara. "Ta ya za ku sa min ƙanwa a tsakiya?" Nawwara ta dawo gefe, Asma'u ta shigo ita ma. Ya ce, "'Yan mata kun yi kyau." Ya kalli Nawwara da Asma'u duk sun fara ƙirgan dangi. Motar ya buɗe ya gyara musu mayafinsu da kansa ya ce, "A dinga rufe jiki, kun fara girma." Kunya suka ji. Asma'u ta raɗa wa Nawwara ta ce, "Kin ga yaya ya gano mu, shi ma mu dinga rufe jiki." Nawwara ta ce, "Na matsu na fara sa bra. 'Yan iska su ba su girma ba, su ba su ɓace ba, an rasa ya za a yi da su." Dariya suka yi. Jawad tuni ya shiga motarsa, direba ya ja su ya wuce airport. A can airport suka iske friend da yawa, duk ango ne ya ɗauki nauyi, wasu kuma duk sun tafi da kansu. Asma'u da Nawwara sun saka Jawad a tsakiya, su Hafiz suna bayansu, haka suka shiga jirgi. Suna sauka a Kano motoci na alfarma sun zo suka wuce masallacin da ke kusa da gidanmu. Wasu kuwa gidan da amare suke ƙato ne, an shirya kujeru farare, an kawo duk kalolin abincin da suka yi oda da masu serving. Jawad ya biya su, suna nan suna jiran angwaye, duk sun sa uniform ɗinsu na restaurant ɗin da suke aiki. An shirya komai har da wani zuwa da ƙatuwar speakers, sun wani kunna kiɗa suna ta rawa kafin su fara ba da abinci mata da maza. Ni kuwa sai da aka gama shirya ni cikin wata gown sea blue da aka naɗa min silver da takalmi da jakata duka silver masu tsada. A lefena na ɗauki takalmi da jakar, gown ɗin kuwa material na siya na 30,000 mai shegen kyau aka ɗinka min ta amare.
Na zuba kyau ba ƙarya, ana gama make up na shafa turarurruka na musamman. Sannan na kira Asif, ya ce yana hanya, ya kusa ƙarasowa inda muke. Sauran kuwa duk sun tafi a napep. Ni da Farisa da Hamziya kawai za a ɗauka. Yana zuwa muka fito, ya ga irin kayan da na zuba, da ƙyar ya gane ni, ya dinga kallo na har sai da na ji kunya. Farisa ce ta shiga gaba, muna baya aka tafi. Muna ta hira da Asif sama-sama ya ce ku fa ake jira, an ɗaura. Na ce haba, an ɗaura? Ya ce ƙwarai kuwa. Na ce haba, shi ya sa ɗazu na ji wani yar tsikar jikina tana tashi, ina jin wani amai-amai yana taso min, ashe an yi abin. Dariya suka ringa yi har su Hamziya. Farisa ta ce ke da kika ce za ki yi kuka ai sai ki fara. Na ce haba, ai sai da daddare idan za a kai ni. Asif ya ce to Allah ya kai mu, za mu ga kuka ashe. Na ce sosai ma, ai farilla ne na fashe da kuka. Asif yana ta dariya. Hamziya ta ce ban ga laifinki ba. Na ce kar fa ki ce na manta da dukan da na ce zan miki, ba aure ba ko haihuwa na yi sau 30 ina nan a kan bakana, duk sanda na sami lokaci Allah sai na ci ubanki har da magi. Muna dariya Hamziya ta ce ko mene ne ki yi, tunda ya ba wa Anty Halisa babban matsayi, albashi 100,000 duk wata, ai ko ɓalla ni kika yi ban faɗi ba. Matar fa wanda ya ba wa yayata aiki, ai ba matsala. Asif yana jin mu sai dariya yake har ƙofar gidan da ango yake da abokanansa ya yi fakin. Duk suna ciki matasa da dangina da na ango, 'yan mata da samari ana jira na. Muna fitowa su Kadada suka narka wata ashariya wai duk ta yabon kyawuna ce. Na koma gefe ina roƙon su kar su yi ashar a gaban angwaye, suka ce to, sannan muka shiga gaba ɗaya sai wani guɗa Kadada suke yi, sun cika wa kowa kunne, ga kiɗa na tashi. Kowa ya juyo tare da zuba min ido. Ango na hango zaune, Asma'u da Nawwara suna gefensa, yana tsakiyarsu. Hafiz duk sun zuba min ido suna murna yayansu ya zaɓo mai kyau. Abokan ango sai kallo na suke yi kamar za su cinye ni. Su Hafiz daga jin an canja kiɗa suka miƙe suka dinga casa uban rawa kamar mata har da girgiza. Ina ta dariya sun sa ni a tsakiya, kallo ya koma kansu ana ta dariya. Ƙannen ango Nawwara suna ganin haka suka taho su ma suka shige suna yi. 'Yan kallo suka taru ana ta shan dariya. Ƙannen ango kana kallon su ka san ƙannensa ne, suna kama. Nawwara ta riƙe hannuna tana raɗa min anty ki yi, ana ta mana bidiyo, ni ma ban san sanda na fara ba. Bilhaƙƙi da gaskiya ana ta dariya, danginmu suka dinga mana liƙi, masu restaurant suna kwashewa. Ina tsakiya suna zagi na. Naija Music aka saka mana, duk da ba wani jijjiga jikina nake yi ba, kowa ya san na ɗan iya. Su Hafiz kuwa sun ƙware, 'yan banzan yara. Ango duk da bai yi niyya ba sai da ya juyo yana shan kallo. Hafiz ya ce anty kin ga ya nuna irin wacce za mu yi. Iri ɗaya muka fara yi, iri ɗaya Jawad har da zuba tagumi yana kallo. Su Nawwara suka je suka dinga jawo shi ana ihu sai ya tashi. Ala dole ya taso ana ihu da tafi ya zo wajen, shi bai san ta ya ake rawa ba ma. Na ɗan nuna masa da hannaye na ce ko haka ka yi mana. Harara ya watsa min. Su Asma'u suka riƙe hannayensa suna masa rawa da hannu, aka dinga liƙi kamar hauka. Nawwara da ta kamo hannuna ta haɗa da nasa na ji wani mugun laushi da taushi, shi ma haka duka ɗayan hannun ma muka riƙe hannu biyu hannu bibbiyu muna facing juna ana mana hotuna da bidiyos. Masu liƙi suna yi har ƙawayena, sannan aka ce kowa ya zauna.
Tuni ya saki hannuna yana wani ɓata rai. Kujerata kusa da tasa, ina gefensa, sai ƙannensa ga Asif da matarsa. Mun gaisa har hoto duk an yi mana, har ƙawayena da ƙannensa mun sha hotuna. Kowa abin da yake so ya karɓa, naman kaji soyayye a saman fried rice, ɓargaza-ɓargaza, ga coleslaw, gurasa ta sha haɗi, ga su faten Irish, ga farfesun naman rago, lemuka da ruwa, sai kaji ga wata dark brown spaghetti da dai sauransu. Ango ma abin da yake so aka kawo masa.